الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، أهدر babanmu Malam Ahmad da ainihin babban malaminmu Ustaz Ahmad Fiqh Sunna wal Haqiqa da sauran maluma baki ɗaya wanda yake da su ne ake wannan tafiya ko su ke wannan tafiya. Sa'annan ga jama'a baki ɗaya tsakanin maza da mata, zawiyoyi baki ɗaya wanda yake suna bin wannan tafiya, to Allah ya saka ma kowa da alhairi. Muna muku sallama ta musulunci da jama'an wannan uwa da wayanda ma suke daki suke ji, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, kamar yadda mai kaddamarwa ya kamantar da ni, yana cewa tambaya ne kamar aka kawo, menene ainihin tarika Tijaniya? Wannan tambaya yana da girma ƙwarai da gaske, saboda tarika da ake ce ma ainihin Tijaniya abu ne da yake yana da girma, kusan a ce bai da farko balle a samu ƙarshensa. Amma abin da zan ce, tarika ba komi ba ne shi wannan tarika ta Tijaniya, sai dai wurdi ne da hailala lazimi wanda ya danganci ainihin istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah. Wannan shine tarika ta Tijaniya. Banda wannan abin da na faɗi ga duk wani abin da yake ya biyo bayansa ba tarika ba. Saboda duk wanda zaka ji yana tarika ta Tijaniya nake nufi, babu shakka idan ya zauna a safe kaga ya riƙa tasba ya yi shiru, sunna ne na annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin akwai hadisi da aka samu cikin Sahih Muslim wanda yake cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah ya kare, wai yana bayan ya fuskanci jama'a, da jama'a an wase, manzon Allah na zama ya fuskanci gabas. Manzon Allah ba zai tashi ba sai lokacin walha. Na tare da manzon Allah akwai duwatsu tare da shi, yana fin da shi ɗaya bayan ɗaya. Ko da abin da ake yin na manzon Allah in yana yi a zuciyarsa ba mu san me yake yi ba, amma wannan zaman ma ai shi ma ya kamata sunna. Shi yasa bawan Allah a san cewa wannan tarika ko da ba komi, zaman nan da ka zauna ka kamanta da manzon Allah, lalle kan kai ma kana da ladan kayi sunna. Balle ma wannan tarika Tijaniya, babu shakka duk abin da ke cikin ta baki ɗaya za ka gan shi a cikin Qur'ani. Amma so ɗaya yana da ban mamaki, sai a samu malami wai yayi karatu, la'alla ma karatunsa ya kai shi har ya fita waje, in ma shi ya bata kudinsa ko an bata kuɗi ne aka kai shi waje, ya je ya sha karatu ya ƙoshi, da ya komo gida sai ka je na kuma cewa wai tarika ba shi. Abin tambaya, wannan tarika da ake yi banda Tijjaniya akwai tariku daban-daban wanda yake ana yi. Akwai irin su Kadiriya, Naqshbandiya, Nasiriya, Rufa'iya da sauransu. Amma sai mutane na cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ana zaune da sahabai, wai sai ya doki kara a cikin rairayi, sai ya tsaga wani Layi sai ya yi layi daban-daban daban-daban wurin kusan 70 da 'yan kai. Wai sai ce wannan musulunci kenan, harkar hanyar musulunci kenan, wai da duka rataye-rataye na musulunci, amma hanya ɗaya shi ne wanda ni nike kai da waɗanda suka bi. Yanzu abin tambaya, wanda ya bi manzon Allah shi ne wa? Wanda ya bi manzon Allah ba za ka yi ka ce kai ba ne, sai dai ka samu abin da kake nan, kaga kana da garanti a Qur'ani da hadisin manzon Allah da dacewan malumma da abin da sabai su kai, sannan kai magana a kai. So da shi wannan tarika da muke yi, Tijaniya, babu shakka ba tarikan ne mai suna Tijaniya ne magana ba. So da ne wannan ne, ko ina ka je kowa da sunansa, kowane gida da sunansa, kai littattafai ma kowa da sunansa. Ba ga shi muna da Sahih Buhari ba? Dan Allah, kai da ka karanta Sahih Buhari kai ibada, kai ma Buhari bauta ne. Kai da Muslim, Muslim kai Muwatta Malik ba sunan littafi ba ne. Tambaya, in kai da aiki da Muwatta Malik, dan Allah ka bauta Imamu Malik ne? Ga sunan daban-daban. Kowa ya gina masallaci yakan sa mai suna. Sunan nan da ka sa ma wannan masallacin taka, abin tambaya, masallacin nan kana bautan mai sunan ne ko masallacin ko Allah? Allah kake bauta. Shi yasa wannan tarika an masa suna da turukun nan duka an musu suna ne da shugabanni wanda Allah ya tsaya a kansu ya ba su wani abin suka kawo ma jama'a. Misali kamar Tijjaniya, Shehu na Ahmad Tijjani, babu shakka shi ne wanda Allah ya biyo kansa wannan tarika ya fito fili, amma tarikan ba nashi ba. Tarikan nan na Allah ne, na annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Me yasa na yi wannan tambaya? Na tuna wani shekaru da dama ga babban malamin kushe Ahmad Fiqh Sunna, lokacin da za a buɗe wazifa a masallacin Zawiyar Shehu Abdul Wadud, masallacin Baba Tayya, inda ya tuna magana da ke ya fi shekara wurin kusan 6 ko 7, ya yi wani zance a wurin, sai yana tambaya wai Shehu Tijjani ne yake tafiya. Cikin tafiyar Shehu Tijjani sai aka ce wai tafiyarsa ya riƙa kwataku, wannan kwatakun ba gane ba, so da alaman kwatakun nan ba san da ke ciki ba, yana yawo da shi masallaci da ko'ina, shi yasa ya sauke a duba da ke cikin kwatakun, saboda sunan shi Tijjani. Malumma an ka taru aka ƙara shi, shi ce wai ibada ke ciki, aka ce ba yadda ba, aka ce to a buɗe. Da ya zauna malumma suka tattaru hafizan Alƙur'ani, zai fara buɗewa, me ya fito da shi? Niyya. Mu tambaya, niyya halali ne cikin addini ko ba halali ba? Halali. Dole ne niyya ko me za ka yi, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Ashe niyya, idan mutum kai niyya cikin abu, ka kamanta abin da horon manzo Allah ya nuna. Da aka ce ya fito na biyu, me ya duba ya fitar? Zai fitar sai ya fita ainihin shine istihaza, shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai aka duba ka lalle kan ka fita abu biyu wanda yake masu kyau, Qur'ani da hadisi ya kawo, sa'an nan kuma maluma sun yadda da shi. Aka ce to ne hawa yau ka fita abin da zaka fitar. Da ya dole zai fitar sai ya fita bismillahir rahmanir rahim. Sai aka ce lalle kan ka fita abu uku, ai wayan da duka ba naka ba ne, na Allah ne. Yace kayan kenan. Aka ce to ne mu gani me zaka fitar. Zai fitar sai ya fita astaghfirullah ko astaghfirullah alazim. Da ya fita istighfari sai aka ce kai Shehu Tijani, ai wannan ba naka ba ne, istighfari ba na Allah ne. Qur'ani ya ce istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin, har zuwa ƙarshen aya. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Kai manzo Allah ma na cewa wallahi la inni la astaghfirullah fi yawmin 70 marra, wa fi riwayat wallahi la inni la astaghfirullah 100 marra. Istighfari kenan. Aka ce lalle kan kafin da gaskiya Qur'ani da sauransu. To ne mu gani da ke ciki, zai fita sai ya fita la ilaha illallah. Sai aka ce a'a a'a Abin da aka yi kai kenan, la ilaha illallah gaba ɗaya, ai kayan Allah ne. To ne hawa yau kamar abu na ciki da ya fita sai ya fita ne salatu ala nabi. Da ya fita salati ga annabi, suka duba ciki, aka zazzage, aka duba, duka ya danganci abin da Allah ke nufi, duka ya danganci ainihin Qur'ani da hadisi. Sai aka ce to ne, ya ce ba komi, to ne ba komi. Shi aka karɓi kwatako, aka kankabe kwatakon baki ɗaya, aka buɗe kwatakon, aka juya bayan kwatako, ba komi ciki, wa'anda kaya ke ciki. Sai duniya baki ɗaya suka ce mai, kai, in dai wannan ne kayan da ka aza, wallahi dole mu bi ka. To inda aka yi Shehu Tijjani ya samu suna kenan, ya fito fili, dole a bi shi, domin duk tarikar Tijjaniya wallahi ba abu ɗaya da ake yi wanda yake ba shi cikin Qur'ani ko hadisi. Saboda muna yi malam shimfiɗa ne, shi yasa ban kawo aya kaza, hadisi kaza, aya kaza, hadisi kaza ba. Amma da za mu komo baya, mu duka na yi imani wanda ke lungun taki, in dai almajiri ne, kowanne na faɗi ya tuna Qur'ani da hadisi abin da ya faɗi. Shi yasa a takaicen takaitawa, wannan tarika da muke yi, Tijjaniya, ba sunan ba, a je sunan gefe. Menene aikin? Menene bukatarsa? Ku tuna istighfari, idan mutum kai istighfari kace astaghfirullah ɗaya, 24 hours laifin da kai duka an share. Salati ga annabi, idan kai ma annabi salati ɗaya, Allah zai maka 10. In kai 10 za a maka 100, in kai 100 za a maka 1000 a rayuwarka tun ran da aka haife ka har ran mutuwanka. In ka samu salati ya kai daidai 1000 a rayuwarka gaba ɗaya, kai dan aljanna ne. To abin tambaya, dan Tijjaniya kwana nawa kake salati 1000? Kwana 4. Eh, kwana 4 ka samu kowane 4 days. 25 times 4 nawa ne? Eh? Nawa ne? 250 times 4, 1000. To kowane kwana 4 kai dan tarika da kanka da gaskiyanka, saboda da safe kana 100 istighfari, kana 100 salatin annabi, da rana marance kenan kai 100, wurin wazifa kai 50, kagan ka gama ka samu 250. Wannan 250 da kake yi, 250 nake nufi. In kai wannan dankan ka samu nawa? Ɗaya kenan. Gobe kai, jibi kai, gata kai, gata kai, ka samu 1000, ka shiga aljanna. Shi yasa kai ɗan Tijjaniya ka kar ka da wasa. A takaicen takaitawa, saboda ga malam bai yi magana da yawa, kai da ke Tijjaniya ka gode ma Allah, wallahi zabi ne na Allah. In Allah bai zaɓe ka ba, zauna gefe ka ta kallo, ka ta tawassuli da wayanda ke yi, radda Allah ya kira ka kai. Amma dukkan da ke zagin dan tarika, guba kake zuba ma kanka, wallahi ƙarshen ka sai ka zamo labari. Allah ya kiyaye. Kai kuma da ke yi, kar ka zargi wanda bai yi, ka rinka masa addu'a, Allah sa shi ma ya gane. So da an ajiye a auni ma'auni, akwai inda yake yan Tijjaniya ko waɗanda suke yawan istighfari a rayuwarsu, suke salatu annabi, suke la ilaha illallah. In ka duba layinsu da kansu da ɗiyansu da matansu da jikokinsu da gidajensu, ka ce alhamdulillah. Wanda yake inkarin wannan ya fito fili, yake kuma yake zuba ma kansa, ka duba rayuwar shi shi da kanshi, ya yake tafiya, ya ya kare, ya ɗiyan shi suka kare, ya matan shi, ya jikokinsa, ba wanda zai fita sai wanda yake ya ja baya ga barin inkari. Wannan mu duka mun san wannan. Me yasa muka kawo wannan? Saboda mu gane cewa tarikan nan abu ne mai katari, mai zaki ya daina, kai da ke kuma ka ƙarfafa. Allah ya sa mu dace, Allah tabbatar da alheri. Kaɗan da za mu faɗi kenan, mu yi ma malam shimfiɗa. Allah ya taimake mu, almajirai muke, wanda muka yi kan katari Allah sa mizani, wanda muka kuskure kuma namu kenan ne kenan almajirai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. التكبير، التكبير، الله أكبر ولله الحمد. Muna yi wa babban malamin mu godiya, a Shaykh al-Ustaz
Muhammad Nazir Zakariya Annaib ya muna magana akan ɗariƙa Tijjaniya. Kamar yadda ya faɗi, dukkan wannan abin da ya koro, dukkan wani abin da ya biyo bayan shi ba Tijjaniya ba ne, ko maulidi ba Tijjaniya ba ne, ko maulidi da ake yi ba Tijjaniya ba ne. Soyayya ake gwadawa ga janibin Annabi. Abin da ya rattabo istighfari, salati, la ilaha illallah. Da mutum za ka kama kowanne ɗaya daga ciki kamar da shi rayuwanka, kullum zan istighfari 100 ko 1000 har mutu, wannan ya ishe ka. Haka salati shi ka kama ya ishe ka, haka la ilaha illallah shi ka kama ya ishe ka. Kuma kowanne mu na yi, za ka yi istighfari imma 33, salatu ala nabi 33, la ilaha illallah 33, ko menene da ka je zikiri, ka je zikiri, in kai wannan Allah zai baka ladan shi in ya dace da kyakkyawan niyya ne. Wannan abin da aka ce Shehu Tijjani ya zazzage ga misali ake yi, ba abu ɗaya da yake Qur'ani ko hadisi bai kawo ba. To menene bid'a ciki? Menene kafirci ciki? Menene shirka a ciki? Kullum muna tambaya muna cewa an kasa ba Tijjaniya suna guda, masu bid'a, masu shirka, masu kafirci. Ina aka ajiye mu? A gwada mu da mu gane. Yan bid'a ne mu gane, shirka ne mu gane, kafirci ne mu gane. Ba tattara ba mutum wai ga ababa hukun gaba shi. Ku gwada mu da yadda kuka ajiye mu mu gane. Abin da ya koro kenan istighfari, salatan nabi, la ilaha illallah. Mu koma wani ɓangare. Bayan mutum ya yi sallah, ya yi zakka, ya yi haji, ya yi menene, ya yi menene na alheri, sha kalle shi sha ce mai wani kafiri ne. A musulunci ba wannan. Bayan mutum ya yi sallah, ka ce mai kuma kafiri ne, a ce wa masallaci ga masallacin mushrikai ne, ko wannan masallaci na mushrikai ne. Ya kamata mu bincika hankalinka. Ba masallacin mushrikai, ba masallacin mushrikai. Ga ya muna inda ka ajiye mu mu sani. Na mu ke da istighfari. Kana zagin bayan Allah, kana kafurta su, har kana kafa hujja da man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. In dai hujjan ka kenan, wallahi gara kuɗin da aka kai ka Saudiya kai karatu, a bar shi gida a ci balango. Wallahi don asara kawai ka koyo. Haka da nashi ta ce, wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wai dukan wanda ya kirkiro wani abu wanda ba shi cikin lamarin addinin mu ga fa huwa radd, an koma mai wannan abin ba so. Istighfari Qur'ani ya gaya muna, salatu annabi Qur'ani ya gaya muna, haka la ilaha illallah Qur'ani ya gaya muna, hadisi ya gaya muna. To ina ma laysa minhu a nan? Har ka ji wani cewa wai man amila amala, ai tana fasarta na farkon ne. Ba abin da Tijjarawa ke yi da ba shi cikin musulunci. In kuma suna da abin da suke yi ba shi cikin musulunci, to ba dari kan ba ne, ba dari kan ba ne. Shehu Tijjani shi ya zo duniya ya yi adalci, ya ce dukkan abin da kuka ji an ce ni Shehu Tijjani na faɗi, kun auna da Qur'ani da hadisai, in ya dace ku riƙa, bai dace ba ku yar. Ba wani malami da yake cikin masu inkari da ya taɓa tabbatar da wani a cikin lamarin ba shi. Wannan shi ne Tijaniya. Dukkan wani abin da ya zo bayan wannan duka ba Tijaniya ba ne, ba dariƙa ma ba ne. Bas maulidi soyayya ne ya kawo mutane. Daga cikin masu haramta maulidi yana iya ya ajiye da ya ce ta samu 2 years zan mata birthday. Me kake nufi da birthday? Me kake nufi da ita? Wato tunawa da wani rana da ka samu wannan yariya, wannan banza da yariya ba kowa ba daga ba a kai. Duk inda sunan ka mutum gaba annabi, kai banza ne a wurin Allah. A tattara wuri guda muna abu guda, annabi na abu guda, ba ruwa Allah da mu wallahi. Don annabi ake muna rahama, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullah, ba mu aiko ka ba face ka zamo rahama, rahama.
Birthday don baka da hankali sakarai. Mun tattara annabi wanda duniya da lahira Allah shi ya fi so, muka ce muna yabon shi, ya zama magana wurinka. Wani addini kake yi? Wani addini kake yi? Me muke yi wurin maulidi? Karatun Alkur'ani. Mu kare, mu yi addu'a, a zauna lafiya, kare lafiya, mu gwada mujizan annabi, mu gwada shayarwa annabi, a aiko muna annabi. Maulidin kenan, ba wani abin da ya fi abin da na faɗin ga. Amma da yanka watakila duk abin da za ka faɗi cikin da ma kayan kai ƙarya. Shehu Ibrahim na cewa wai wa man siwa al-hali muqaffa masallatun wa mailun, wai yabon wani annabi masallatun kaskanci ne. In kana yabon wani, akwai abin da kake bi wuri shi. Wa mailun kuma ƙarya ne. Kayan ka ce a wani mai kaza, alhalin ƙarya ne. Ya ce fa kullul madi, dukkan yabo, fihi mujamma, ya tattara cikin annabi. Duk wani yabon da kai ma annabi ne baka ce mai Allah ba, to ka takaita. Wataƙila ka ce diyanka kyakkyawa ne, ran da ka gamu da wanda ya fi da kyau ba, ka karanta da kanka. Amma duk yadda ka ce ma annabi kyakkyawa ne, ba ka gamuwa da wanda ya kai annabi ma kyau, ba ka gamuwa da shi sam. To za mu zarce ya yawa, to malumma mu na nan ba da baka wani lokaci ba. Wannan shine dariƙan abinda bawa Allah da ya gaya muna. Sa'an nan muna cikin matsala hawa yau, matsala guda ya zo, ba mu son mu tashi a ce mun bar baya da kura. Kuma muna gode wa Allah, tun da aka fara majmar Tijaniya har yau ba mu taba zuwa ruwa muka tashi da kura ba. Mu malumma mu suna gaya muna, ku je ku karantar da addini ne, ba rigima kuwa ba. In ba ku abin da baka fahimci ba, ka zo ƙofa na buɗe, ga malumman mu sun baka jawabi shafiyan kitaban wa sunnatan. To yanzu ba da bata wani lokaci ba, za mu gabatar da babban malaminmu, Fadilatu Shaykh al-Ustaz Ahmad Tijani bin Ishaq al-Mulaqqab bi fiqh sunna wal haqiqa. Idan malam ya